Jam'iyyar PDP a reshen jihar Sokoto sun yi wani zama na musamman tare da shugabannin mata na ƙananan hukumomi 23 a faɗin jihar Sokoto. Zaman dai sun yi shi ne domin samun fahimtar juna tsakanin shugabannin jam'iyyar na jiha da kuma na ƙananan hukumomi. Makasudin wannan zaman shine domin samun sanayyar juna a tsakanin su zaman su sabbin shugabanni a jam'iyyar. A wajen taron an samu halartar shugaban jam'iyyar PDP a reshen jihar Sokoto, mataimakiyar shugaban jam'iyyar, Director Women Affairs ta ƙasa, shugaban matasan jam'iyyar PDP na jiha, ciki har da PRO da kuma financial secretary da sauran 'ya'yan jam'iyyar. Taron da ya gudana ne a ƙarƙashin jagorancin shugaban matan jam'iyyar PDP ta jihar Sokoto, Hajiya Hadiza Abubakar Yinka. Ga yadda taron ya gudana.
So ba a kawo addini cikin harkar siyasa. Sannan mu ba mu san sharri da Sokoto ba, tunda ko da kasuwa ta ƙone, Wike is the first person or was the first person ɗin da ya kawo tallafi da riga. To me yasa za mu shiga personal abu na mutane mu jawo shi siyasa? Mu kun ga dai bai ba. To saboda haka za ku shiga ku wayar musu da kai cewa mu PDP muke yi, mu ba wani muke yi ba. Kuma as far as PDP is concerned, za mu yi siyasa, za mu taimaka ma 'yan takarar mu, kuma za mu kai su da kujeru in Allah ya ba mu dama da sa'a.
Ku sani wanga matsayi da Allah ya baku ba na wasa na ba. Don Allah kada ku ɗauke shi da wasa. A matsayinku na shugabannin mata ga local government ɗin da kun kai, aiki na mai yawa gare ku. Mu da kanmu muna wa kanmu ikirari cewa duk abin da namiji ya yi, mace tana yin fiye da shi. Wanda shi tun yanzu kun ga alama an faɗi, kun jiya kuma kun gani. Muna ta taro ba a ga wanga bambanci ba sai yanzu. Shi ɗaya ishe mu. Yanzu kun san muna tahiya mai tsauri, tahiya ta party mai opposition ba abin wasa ta ba. Don Allah kada ku koma gida ku ɗauki abin kamar wasan yara. Ku ɗauke shi da mahimmanci da girma kamar yadda kun ga an wara. Duk abin da za a yi, idan ka ɗaukai da mahimmanci a haka, Allah zai kama ma. Mu mata an sani cewa duk kujerar da mutum ya hau, da kansula har shugaban ƙasa, ƙuri'unmu na na mata.
Shugaban jam'iyyar PDP a reshen jihar Sokoto ya nuna irin gagarumar gudunmuwar da mata ke basuwa a siyasar Najeriya.
Magana zai yi kaɗan ce, kawai dai kira ne zuwa gare ku da kuka saba yi. Dama dai mata an san ku da kawaici, kuma kuna da ƙoƙari wajen organizing abubuwa, sannan kuma tafiya duka in babu mata sai ba ta toyewa. And wani thing is that an san da cewa mata sun fi yawa, saboda ina kira gare ku duk lokacin da abu ya tashi, ku as women leaders na jihar Sokoto, ku zama kan gaba kan wannan abubuwan da tafiyar ta. Sannan kuma ina son in ƙara kira ga ita women leader da cewa a koda yaushe riƙa jawo ku akai akai, saboda meetings kuna haɗuwa da ita, kuna tattauna abubuwan da suka shafi jam'iyyar PDP da kuma jihar Sokoto gaba ɗaya.
Kamar yadda ya bayani, tsohon shugaban mata ta PDP, amma kuma yanzu Allah ya kawo mini ci gaba, na samu Director Women Affairs a National Headquarters. Don haka ina mai ba ku tabbacin cewa wannan tafiya akwai alkhairai masu yawa a cikinta. Ina muku murna da Ubangiji Allah ya kaddare ku da ku zama shugabanni a cikin wannan jam'iyya. Ina so ku sani cewa mata, kamar yadda kuka sani, duk wanda ta sani a cikin ku ta san babu na kasu, babu me ake cewa laziness, me ake ce ma laziness?
Kasala.
Babu kasala. Mata za su fito su yi aiki. Mata, a duk sanda aka kira ku, a duk lokacin da aka kira ku, ku fito ku yi aiki, ku amsa kira. Domin ni domin ku kawo wa jam'iyyar mu ci gaba. Don haka da Allah, idan an tashi introduction ko idan an tashi bayani, babu jin kunya. Kai ka ce kana so, kana iyawa. Don haka ku nuna fuskar ku, ku buɗe bakin ku, ku buɗe idanunku, ku yi bayani yadda ya kamata a duk inda ya kamata.
Rahoton kenan Bilaminu Abdullahi, Hausa Bakwai, daga jihar Sokoto a tarayyar Najeriya.